Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana Sidarians, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatunmu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiya za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya, Allah ka ƙare mu da ita. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka yaye mana damuwan da yake damun mu. 'Yan kasuwanmu da suke cikin jarabawa, ya Allah ka musu buɗi na alkhairi. Amin ya hayyu ya qayyum. 'Yan uwana Sidarians Pioneers, kamar yadda kuka sani a jeren gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafa da topic ɗina guda mai taken uku taro. Uku nawa? Uku taro. Da fatan Allah ya mana. Bahaushe ya ce ba canji. Uku taro. Farko abin da zan fara ɗauka Sidra, magariyar alkhairi. Da yawan mutane Sidransu ba ta shiga. Su Malam Abubakar Sadiq, menene dalili? Network ne dalili. To Malam Abubakar Sadiq, ya kasance wasu mutane suna iya mining. AI ba za a taru duka a zama ɗaya ba. Duk lokacin da ka fuskanci irin wannan, kakka matsa ma kanka. Yanzu wasu suna mining, ni kaina da nake magana bana iya mining, amma me na fahimta network ne. In na takura ma kaina zan yi mining ɗin, sai a ce mun error ko kuma a tabbatar min da ma kai na sa Google Authenticator misali. Kuma babu, so sai ka sani is a what is a network issue. Wani kuma zaka ga a'a, ya je har inda zai viewing dashboard ɗin, sai gurin ya tsaya yayi fari ya ƙi motsawa. Hankalin mutane yana tashi, na ya sa na yi bayani a kai. Network issue ne wanda yana buƙatan haƙuri. So mu yi haƙuri. Akwai issue na network. Sannan mutane suna ta turo min wani wallet na Sidra kamar DEX ne haka. Wai in yi bincike a kan shi whether is genuine ko ba genuine ba ne. But amma abin da na kalla, za a cire maka gas fee ɗin yayi yawa, ko Sidra guda biyu ne ko uku ne ko huɗu ne na ga abin, so ban ma yarda da site ɗin ba ni dai, to me gaskiya. So amma abin da nake so mutane su fahimta, ilimi yana da faɗi, yana da faɗi. Maybe wani ya yi bincike shi app ɗin da sauransu. So in akwai abin da wani ya bincika ya ga genuinely abu ne wanda is a legit way da mutane za su yi amfani da shi, fine. Amma abin da na kai na yi cycling shine mene wannan gas fee ɗin. Sannan abu na biyu, sai aka ce ka importing private key ko passphrase either 12 or 24. So kuma an kira gurin decentralized. Da abin da ya kasance decentralized ne, kai ne kake da 'yancin yin abin. You understand? So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Pi Network, da yawan mutane wasu na faɗa musu dalilin da ya sa wasu abubuwa suka ƙi daɗi. Gaskiya Pi Network yana taka rawan gani sosai saboda an ƙirƙiran ma al'umman duniya ne wani kuɗi on a civilized way da ake tunani za su mu'amalance shi har su kashe shi. Shi yasa duk abin da ya faru za ka ga suna sa maka testnet, testnet, testnet. So in ka duba za ka ga cewa abubuwan suna ta wakana ne. In kai can gefen ba daɗi, in kai can gefen ba daɗi. Other cryptocurrencies ɗin, they are eager, suna da buƙatar a ce an yi signing ɗin wannan Clarity Act ɗin. Amma kafin zuwan Clarity Act, in ka kalla za ka ga cewa Pi Network already da Sidra sun je sun jira Clarity Act ɗin ya ƙaraso. This is the mentality ɗin da nake so mafi yawancin pioneers Sidarians su gane. Mun shigo wannan sahun a farko-farko, kada mu yi ƙoƙari mu yi riƙon sakainar kashin da za mu zo mu da mun sani. Yana ɗaya daga cikin idea of thinking da za ka kalla kana da consistency na abin da kake yi, ka riƙe shi kuma kana da yaƙini akan wannan abun. Ban taɓa yi ma Pi da Sidra riƙon sakainar kashi ba. Ina riƙewa ne dama don cewa in dai da rai to akwai rabo. Saboda in dai ba a ɗora amarya a kan doki ba ko ban ga dalilin da za a ɗora mata kaya ba. So uku nawa taro ba za a taɓa baka canji ba. Kar ka yi tunanin cewa gobe ta yi nisa, tana da sauri lokacin da ta riske ka. Daga lokacin da ka shiga matsala ta rayuwa.
Ka shekara 10 ko 5, wani ya shekara 20 yana cikin kubeji, wahala ta kai ƙaƙa-ni-ƙayi. Ubangiji Ta'ala in ya saukar mishi da ni'ima na sati sai ya manta. Duk wannan abin in muka sa a ranmu zai zama tarihi. Daɗewan da muka yi a baya ba za mu yi shi a gaba ba. So kada haƙurinmu ya ƙare, a'a, haƙurinmu ya ƙaru ne akan wanda muke yi. Saboda akwai wani abu wanda an faɗa muku shi a baya shekaru 3 zuwa 4 da suka wuce, wanda waɗannan abin gasu yanzu suna faruwa. Haka kazalika abin da kake ji ba zai faru ba zai faru. Saboda su ba wani abu da suke taɓa ganin shi ba zai yiwu musu ba. Babu shi. In baka manta ba na faɗa maka cewa duk wannan take-taken a yanayin GDP na America da yake buga 30 something or 30 trillion gross domestic product ɗinta na ƙarfin tattalin arziki na ƙasan wanda duk duniya ba mai shi. Sai nake cewa to kuma ya aka ake bin America bashi uku taro? Bashin nawa ake binta? Ana binta bashin dala biliyan 35. To amma kuɗin da ake bugawa na dala on a thin air ne, na takarda ne. Ya aka take cin bashi? Sai ake in ka koma baya za ka ga America ana binta bashi ne saboda al'umman duniya, ba sabida kanta ba ne. Me yasa? Saboda ita super power ce. Ya aka yi to ake binta irin waɗannan bashin? Ga bayanin daki-daki. Ana bin America bashi ne a under organization ɗin da ta ƙirƙiran ma duniya wajen tallafi. Akwai USAID. USAID aƙalla tana tura ma USAID duk budget ba ƙaramin kuɗi ba, wanda take tallafa ma mutanen da wani abu ya faru da su. Amma a under USAID branches ne, tana da reshina. To amma yanzu ta ɓalle musu suma. Ana kallon su a matsayin corrupt organization or corrupt society. Ta yaya? Yanzu an bankaɗo cewa coronavirus ɗin da ya shigo duniya da tallafin USAID, wannan coronavirus ɗin ya shigo duniya. A lab ɗin da yake Wuhan a ƙasan China suka tura ma scientists ɗin gurin 400 million US dollar. Yanzu America tana tambaya da su Elon Musk da sauransu me aka yi da kuɗin. Na farko kenan. Akwai WHO, World Health Organization. World Health Organization gefe ne na wanda suke kula da kiwon lafiya na duniya ko kwararowar abubuwa haka na cututtuka. America tana tura musu kuɗi, maƙudan kuɗaɗe. Akwai UNICEF. Bayan UNICEF akwai non-governmental organizations da yawa. So aƙalla in ka kalli irin waɗannan guraren, America tana ba da almost 70%, sauran ƙasashen duniyan ne suke ba da percentage ɗin da suka gina. So ya za a yi mutum ya ɗauki ɗawainiyanka, ya ci bashi saboda kai, sannan ya zo ya ce maka zo ka yi, ka ce ba za ka yi ba? Uku taro ba a ba da bashi. Yanzu sun yunƙuro suna so a biya su wannan bashin ta yaya? Ta sun janye kansu a dukkanin wasu organizations. Cewa ba za su ba da ko sisi ba. Shin yanzu da ba su ba da ko sisi ba, za a iya samun wata ƙasar da za ta iya ba da 70% of money ɗin da ake buƙata a wannan? To ƙasashen duniya America ta yi manipulating ɗinsu ne har da suka bari take ɗaukan ɗawainiyarsu. To duk mutumin da ya kasance shugaba ne a tattare da kai, to an dasa maka ka ji tsoron shi ne, saboda at any given moment zai iya koran ka. Nicolas Maduro me ya faru? Keir Starmer na Ingila Prime Minister me ya faru? Shekaran jiya ya resigning. A shekaran jiya kuma da yake zaune a kan karagar mulki, Donald Trump ya ce ka bani airspace ɗinka zan yaƙi Iran, ya ce mm to mun ji, ka zo ka ba mu sojojin ka, ce ba zai tura sojojin Ingila a kashe su a banza ba. Yanzu da ya ji matsin lamba jiya, shekaran jiya, da kanshi ya rubuta resignation, ya bar ministan mene, Prime Minister na England, UK. To yanzu ana ta kallon ta yaya za a iya fidda ai a rogo mutanen da suke zuba hannun jali a stock exchange, forex trading, cryptocurrency, investment locally, duka asara suke yi. Yanzu just of recent da daddaren nan abinda aka yi wiping a stock market na America 1.2 to 1.3 trillion US dollar. Ina kuɗin yake tafiya? Kuɗin in aka ce ya ƙone, kana tunanin an sa mai wuta ne? A'a, yana komawa ƙasar ne.
So tana positioning kanta in a way da take tara kuɗi. Sai firan da aka yi na Donald Trump, taron da aka yi, sai ya ce, "Who even knows, maybe one day za mu yi amfani da cryptocurrency mu biya bashin. Za mu yi amfani da cryptocurrency mu biya bashin." To 35 trillion, wani cryptocurrency ne kake tunani Donald Trump ya faɗa cewa maybe in the near future we are going to use crypto to pay our debt or to settle it? Ka gane inda abin yake, conspiracy theory ɗin? A cikin maganan da ya ce when he was in office in 2018, shi ya yi signing for the new innovation ɗin da zai zo, har ya ba su some tallafi for the institutionally. An ce akwai wasu kuɗi da aka ware musu saboda a taimaka wajen ƙirƙire-ƙirƙire a ƙasar America. Bayan ya yi signing wannan takardar da yake tunanin in the near future there is something what we call Q, quantum financial system, quantum computing technology, quantum research, quantum cryptography, quantum cryptocurrency. Sai gashi yanzu abin ya fito. Sai gashi abin ya fito. So yanzu in ka leƙa sai ka ga to a ina gizo ke saƙar. To Donald Trump ya yi signing quantum computing technology into law. A 2018 ya yi signing ɗin wancan new way of advancement under the innovation of technology da za a dinga ginawa a duniya. Jiya sai ya signing ɗin quantum computing technology. Then a 2019 kuma sai aka fito da cryptocurrency, wani Pi Network. An ce innovation, har kuɗi ya ba da. A nan gefen kuma ya signing quantum dominance. Suna so su dominating duniya ta kowane irin gefe saboda target ɗinsu na menene? New World Order. To amma me zuwa za ka duba. Bayan ka ji sai ka duba, in ka dawo ma ka ƙara dubawa, saboda abubuwan da suke faruwa a duniya ba shiru ake yi ba. Dubiya in ka je, in ka dawo ma sai ka ƙara dubawa. Ba komai ba ne zai refreshing memory ɗinka ya sa ka positioning kanka into a well equipped place saboda ka gane cewa akwai wani abu. Yes. So a 2019 sai gashi an ƙirƙiri mene? Pi Network. On that same 2019 or 18, a wannan shekarar USAID ta tura ma scientists na Wuhan 400 million US dollars su ƙara daga binciken da suke a right issue form. A 2019 sai ga coronavirus, sai ga shi an yi pandemic duniya. So in kana bibiyan abin kana tafiya, za ka ga an yi abin yana ƙara buɗe maka abin da yake faruwa a gaba. To yanzu sai aka yi magana an yi signing ɗin quantum computing technology under mene? Quantumania. Yanzu Clarity Act ɗin da ake jira on 17 July da za a yi hearing, kawai abin da za ka ce ma mutane su riƙa ne. Wannan quantum financial system ɗin da aka yi magana, wasu da yawa suka nuna da a'a ba zai yiwu ba ko ba shi ba ne. Yanzu ga shi Donald Trump ya yi signing ɗin shi into law, and sai suka ce by 2027, 2028, 2030 za a samu global dominance, and sai suka ce America first. Amma under Q ɗin da kake kallo akwai Q, sign of Q na Freemasonic ba shi ba. Ka je ka tambayi ChatGPT ko DeepSeek ka ce, "Please, what is the meaning of this symbol?" Q symbol za su fitar maka da shi. You understand? So in ka kalli abin Q ɗin nan a tafiyar da suke yi magana ne mai harshen damu. Dukkanin wani wanda ya kasance is a corrupt elite a duniyar America za a kama shi. Yana cikin bincike sai na ga an kamo wani mutumi daga Turkey wanda ya gudu daga America. Ya yi scamming ɗin mutane on healthcare facilities da ya haura 1 point something billion US dollar. Donald Trump ya rantse ma mutane dukkanin wani wanda ya ci kuɗin mutanen America da suke biya under tax payee sai an kama shi. Bayan ina cikin kallo sai na ga su kansu cryptocurrency developers ɗin da ya kasance sun yi scamming ɗin mutane sun ci, FBI sun ce sai sun bi su ɗaya bayan ɗaya sun kama. Bar ganin ka kashe wuta, sai suka ce ko kana ƙarƙashin ƙasa ko gado, in dai ka taɓa existing within the blockchain of cryptocurrency, you scam people, to they will get you. Za su kama ka. Amma sun fara setting example akan wanda suka kamo shekaran jiya. So issue irin wannan za a yi ta ganin su a America daga yanzu zuwa ending of the year. Black Rover Masu ba da update akan cryptocurrency sai suka ce in the next, in the next, in the next, nan da shekara 2 zuwa 3 mutane za su yi making huge amount of money on cryptocurrency wanda ba su taɓa tunani za su yi ba a duniya. Hakan sai zo su yi rhyming da NESARA, GESARA, National Economic Security and Reformation Act, GESARA, Global Economic Security and Reformation Act. Yanzu ana kan Q ne, Global Quantum Computing Technology, Quantum Financial System, Quantum Researcher, and Quantum Cryptography. Understand? So ɗan uwa, yana da kyau ka kalli irin waɗannan abin da yake wakana a cikin duniya. Yanzu da aka tashi sai aka ce they are building app ecosystem akan mene? Pi. Saboda mutanen duniya su mu'amalance shi just like yadda kake mu'amalantan kuɗi. Yes. So ka kalli abin can gefen MiCA regulation structure da suke so a passing yi rhyming da daidai da abin da suke so su yi MiCA. France in aka tafi su ma suna da Clarity Act ɗinsu da suke so su yi amfani da shi. In ka tafi Holland, yes. So waɗannan abubuwan su ne mutum zai kalla sosai. Saboda there is a lot of things. Akwai abubuwa masu yawan gaske, akwai abubuwa masu dama wanda mutane ne ya kamata su yi judging a matsayinsu na waɗanda suke kallon yau da gobe. So yanzu in muka tsaya a matsayin mu na waɗanda muke Sidraians baki ɗaya, har in mun yarda cewa muna so Sidra ya samu wider adoption ɗin da zai shiga duniya lungu da saƙo. Ya kamata Sidra Core Team su je su yi mishi clearing hanya a EU. Ya kamata Sidra Core Team su je su yi mishi clearing hanya a mene? A MiCA. Yayi running under me European Union, under Europe. Ya kasance ya samu standard place ɗin da zai zauna. Saboda menene? Economically structural structure ɗin zai kasance ya samu balance yanda ya kamata. Ta yanda value ɗin zai kasance mana with a good looking. So clearing za a yi ko kuma a'a, forwarding ɗin issues ɗin za a yi. Already sun yi forwarding saboda akwai abin da CTTC suke magana. Under Stellar Consensus Protocol akwai tokenizations da suke magana is very easier and faster. Kai creating tokenize, kai creating mene tokens ɗinka on tokenization asset akan Stellar, wanda aƙalla nan da wani ɗan ƙanƙanin lokaci za a samu flowing kuɗi ciki more than 100 trillion US dollar. What are you expecting? Kana tunanin zai faru maka anjima ne? A'a. Kana tunani zai faru maka gobe ne? A'a. Shi yasa suka kira Pi da long term mene vision. If you are looking for quick money, go elsewhere because they are building something genius. Muna gina wani abu ne wanda mutane za su yi alfahari da shi zuwa gaba. Saboda haka in kana da buƙatan kuɗin wuri ka je wani guri. Sun fita hakkinka. Sun gaya maka gaskiya. So the patient dog sai aka ce eat the fattest bone. Karen da ya kasance yana da juriyar haƙuri shine yake cin ƙashi babba, ƙashi babba. Ni abin da na bari da waɗannan mutanen ko ni ko su ne, saboda consistencies ɗin da na ɗauka, time ɗin da nake ɗauka na nake ina yi ina haɗawa da addu'a all the time. Kar ka kasance ka je ka nuna ni na gaji tuntuna ake. No, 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 my brother. Kai ta inda za ka tabbatar da cewa Pi da Sidra an ɗaura ma mutanen duniya nauyi ne. Suna so su samu wani adoption with a skillful, shi yasa suke ta tafiya on an upgrade. Sidra in aka tashi upgrading ɗin zaka ga su network ɗinsu ya ɗan samu matsala. Sai ku tsaya ku dakata na wani lokaci ko. Shi kuma Pi an tsara shi ne akan testnet. Duk abin da aka in ka yunƙuro sai a ce testnet 1, testnet 2. Ana so a koya ma mutanen duniya mu'amala da wani abu. Ɗaya daga cikin abin da za ka fara gani sai ga Buy Coder nan. Sai aka ce kai ko da ya kasance ma kana da app ɗinka wanda ba na Pi ba ne, ka ɗauko shi ka kawo shi cikin Pi ka canza mishi suna in a short period of time da domain ɗin can naka da ka siya za su yi accepting. Saboda they are looking for smarter cap ne ba market cap ba. Saboda utility token ne ba liquidity token ba. Kai da aka faɗa maka wannan abun me ya kamata ka yi? Saboda they are building ecosystem.
behind the scenes and even in the presence. Da yawan mutane suna gani, in kana bincike sai dai kawai in ya dariya. Kasancewa menene an shirya, kuma wannan aikin in ka natsu za ka ga ba na Dr. Nicholas ko Chengdiao Fan ba ne, masu aikin suna gefe. Yanzu su ne suke aiwatar da dokoki akan abin don ya karɓu. In ya karɓa a Europe ya zo Africa, already we have adopted it simply because saboda yanayin hardship ɗin life ɗin da muke ci. Ga abubuwa nan bila adadin, my brother. So yanzu me ya kamata mu sai mu natsu. In hayaniya ta zo mana muka rasa yadda za mu yi, kaman kanmu zai yi zafi, sai mu creating atmosphere of solitude. Ka koma gefe, ka natsu, kai bincike, kai karatu, ka ƙara ilimi. Amma in ka koma kan independently kai, to you are going to have problem. Yes. So yana da kyau mutanenmu su tsaya su natsu, saboda wannan abin da kuke gani ana yi ko an tsara ma duniya, tsara ma mene duniya ne. Kuma ana so abin ya shiga lungu da saƙo. Akwai Clarity Act ɗin da aka gama signing, da yawan wasu shi kenan. Ba za ka ƙara jin ɗuriyan waɗannan kwaya-kwayan ba. Ko wannan abubuwan da ya faru, coins nawa ne ka duba ka ga babu su, an yi ba ma data suke showing kayi asara. So yana da kyau shawaran da za ka ba mutanenmu shine su ƙara daurewa. Ba lallai ba ne a Pi Day 2 ka ga wani abu. So ga abubuwan nan za ka dinga kallon su. Yanzu aka yi signing Clarity Act, akwai meme coins ɗin da ba za su ƙara ɗuriya ba, rayuwa ma ba za su yi ba. Saboda ya za investors ya je ya sha wahala ya nemo kuɗin shi ya zo ya zuba kuma a karya shi? They are not going to be happy. They are not. So yan wasu Sidarians, Pioneers, Cryptonians, in ka lura sosai ka duba kasuwanni. So Allah ya mana, Allah ya datar da mu. Abubuwa sosai yanzu duk waɗanda suka yi ma America ɓanna, they are going after them one after the other. So Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Yanzu a irin ecosystem da app ɗin da suke hawa kan Pi. Yanzu ka kalli Nvidia Corporation, kamfani ne wanda yake da ƙarfin tattalin arziki da ya kai 5 point something trillion, 5.4, 5.3 US dollar. Abinda mutanenmu za su kalla shine ya rage. So Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Amma dai an fitar da abubuwa wanda ya kamata mutane sun gani. Amma due to conspiracy theory and propaganda ba ka taɓa ji sun yi mentioning ɗin shi ba. Sai dai by signing. So Allah ya mana, Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan. Wanda muka yi kuskure muna roƙon Allah Ta'ala ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe. Naku a kullum Abubakar Sadiq.